Yadda za ka dinga amfani da keyboard mai haruffan Hausa, wanda idan za ka yi rubutu za ka iya yin amfani da irin su haruffa irin su ƙ, ɓ da ɗ. Da farko dai za ka je Play Store, za ka yi install ɗin wannan application ɗin, sunansa Google Keyboard. Application ɗin na kamfanin Google ne. Sai ka danna searching, za ka yi install ɗinsa, wanda already na riga na install ɗinsa. Sai ka buɗe shi haka. Za ka danna inda aka rubuta language ɗin nan haka, gashi nan daga farko. Sai ka danna add keyboard, gashi nan daga ƙasa. Ga yaren Hausa nan wajen, sai ka danna kan wannan Hausa Najeriya. Sai ka danna done daga ƙasa. Shikenan, keyboard ɗin ya riga ya hau kan keyboard ɗinka. Idan ka je za ka yi rubutu, misali idan za ka yi rubutu, za ka iya yin amfani da haruffan Hausa irin su ƙ gashi nan, irin su ɓ gashi nan, irin su ɓ gashi nan. Sannan kuma za ka iya ɗora wasu yarukan ma irin su Arabic ko Fulatanci ko wannan Yoruba. Idan za ka ɗora, kawai za ka danna wannan add keyboard ɗin ne haka. Sai ka nemo yaren da kake so ka ɗora. Alal misali, ni ina son ɗora Arabic. Sai ka danna Arabic ɗin haka, sai ka danna done. Da fatan za ku yi subscribing na wannan tasha, sannan ku danna liking akan wannan bidiyo. Na gode.